To, malam, menene sunanku? Me sunanka?
Anas.
Wannan me sunan shi? Wane?
Mujahid.
Waye ba lafiya a cikin ku? Me yake damunsa?
Ciwon kai.
Ciwon kai. To, kun gaya wa malamin ku daga wani wuri kuka zo? Daga ina?
Katsina.
Me kuka zo yi nan garin?
Nan.
Eh.
Makaranta.
Makarantar mene?
Allo, ƙoƙarin ne mai shekaru.
A ku almajirai ne kenan?
Eh.
Kai shekaran ka nawa? Eh.
12 aka ce ma a gida.
Shi wannan fa?
Kuma aka ce ma.
To, wannan ne bai da lafiya? To, yanzu kun zo nan yin menene?
Nan. Karatu ne muka zo.
A nan shagon da kuka zo, shagon me kuka zo yi?
Nan.
Eh.
Kemis ne muka zo roƙon magani.
Kuka zo mene?
Roƙon magani.
An ba ku maganin? Ina maganin da aka ba ku? Maganin me wannan?
Maganin ciwon kai.
Shi wannan bai da lafiya ko? To amma kuna waya da babanku? Yaushe zuwa yaushe kuke yin waya da babanku?
Kamar in muka waya da shi ne, kamar bayan sati za mu ƙara waya da shi.
To, amma kun gaya wa malamin kun baku da lafiya?
Yanzu ne da muka gama jarabawa.
Ni mana ya kamata a buga lissafi.
Ina muka zo wani ya kira mu. Yayan mu da ya kira mu ne bai da lafiya.
To me yasa suka bugo?
To.
Aka ce mu zo nan.
Tun yaushe wannan ya fara rashin lafiyan shi?
Yau.
Ƙaninka ne wannan ko ya ɗan garinku ne?
Ƙanina ne.
Babanku ɗaya da shi? Mamanku ma ɗaya? To, shi ne bai da lafiya. Kai, menene sunan kamar lafiya? Me yake damunka? Tun yaushe ya fara maka? Yau ne? Daga ina aka kawo ka? Daga Katsina. To amma da za a kawo ku almajirancin nan, an haɗo ku da magani ko kuma da abinci ne?
An haɗo mu dai da abinci, ba haɗo mu da magani ba.
O, ba magani. To Allah Ubangiji ya sauwaka. Shi yanzu wannan da kuka zo neman taimakon ya ba ku maganin?
Eh.
Ya ce za ku sha maganin?
Ya yi biyu ne za a sha.
Biyu da yaushe, biyu da yaushe?
Biyu kamar yanzu ko da daddare.
Da ku ya ce za ku sha, zai sha biyu yau, kuma zai sha mene, biyu da daddare ko? To, Allah ya sauka. An ba ku da lafiya ku gaya wa malamin ku, kun ji ko? Kafin nan ku zo neman taimako. To, sai an jima. Allah ya sauwaka. Amin, amin.
Kun ga Mujahid kenan da brother shi, yaro ƙarami, an doko su daga Katsina aka kawo su wani wuri, suna wurin nan Bauchi cikin Najeriya. In suna jin yunwa su fita su je su yi bara su ci, in ba su da lafiya kuma haka suke yawo cikin gari. Kamar da kuka gan shi wato Anas ya zo da kanin shi Mujahid, suna yawo suna bara wai a ba su maganin ciwon kai. Wani bawan Allah ya tausaya musu ya ba su wannan magani. Amma me yasa yaro 10 or 11 year old ya kamata yana bin cikin wannan wahala? Wasu suka ce wai parents, in ka haifi 'ya'yanka, ka duba 'ya'yanka, in ba su ba ka shirya suka tere su wurin da za su survive ba, ka sa su cikin wannan wahala. Fuad Omar, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Until the next one, salam.